Samun buɗi na rayuwa. Yama zobe idan har kana da buƙatar tabbacin rayuwa. A cikin burjin ka himle ne ko sauri biyoni ya ɗan uwa. Gauza sirɗani ko usudu sun bulace a zara'u ya ɗan uwa. Masana tauraron ɗan adam.
Cibiyar ƙwarai cikin Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وكما قال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta masana tauraron ɗan adam, tare da ni ƙaramin almajirinku kuma ɗalibinku, wato Usama na Annabi. Insha Allahu rabbi, a wannan tasha yau za mu yi bayani ne akan wato ƙaddarar rayuwar burjin namijin Jauza'a a mai ɗabi'ar turabi kenan insha Allah. A baya mun yi bayani akan fuska ta ɗaya, fuska ta biyu, fuska ta uku. Insha Allah rabbi, yau za mu yi bayani akan ƙaddarar rayuwar burjin namijin Jauza'a. Idan wannan ne shigowanka wannan tasha na farko, ka danna mana liking, sannan kai subscribe saboda samun sabbin karatuttukan mu da kuma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. A ƙaddarar rayuwar namijin Jauza'a mai ɗabi'ar hawa'i, lamba na uku kenan. Ɓangaren rayuwarsa da kuma hutawansa. Burjin da ya ɗaliya a wannan ɓangare shine burjin Jauza'a, yana ɗauke da tauraron Utaridu. Wato yakan zamo mutum mai ƙarfin niyya idan zai yi abu. Allah yakan ba shi ƙarfin niyya inda zai gabatar da wani abu. Haka kuma wato yakan zamo mai haɗuwa da wahalhalu daban-daban na rayuwa. Musamman a farkon rayuwarsa yakan haɗu da ƙalubale daban-daban da wahalhalu da dama a rayuwa. To amma sai ya yi haƙuri. Tare kuma da hakan, wato Allah yakan haɗa shi da mutane masu taimakonsa, za su dinga taimaka masa. Allah zai haɗa shi da mutane, mutanen kirki za su dinga taimakonsa har kuma ya zo ya cinye wannan jarabawan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa ya masa shi a rayuwa insha Allah. Sannan kuma wato shi mutum ne mai kyakkyawan zuciya a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala yake miƙa dukkan lamuransa. Yakan miƙa duk wani lamarinsa gaba ɗaya, to yakan miƙa shi ne ga Allah, duk inda Allah ya da shi shikenan. Mutum ne mai tauhidi. Sannan kuma wato a wajen tsaninsa, wajen kula da bayin Allah, tsaninsa wanda suka yi masa hanya zuwa samun wani alkhairi ko samun ilimi, yakan zamo mai kula da su, yakan kiyaye lamuransu, yakan girmama su, yakan dage akan wajen ganin sun rabu lafiya. Kuma yakan kiyaye mu'amala da jama'a, za a ga yana ƙoƙarin mu'amala da jama'a lami lafiya. Kuma shi mutum ne wato mai yawaita alkhairi a gun mutane. Yana yawan alkhairi a gun mutane, musamman mutanen waje. Yana yi musu alkhairi ne fiye da na gida. Ya fiye wa mutanen waje alkhairi fiye da mutane na gida. To Allah ya bar mu da Annabi. Sannan kuma wato a ƙarshen rayuwansa yakan shiga yanayi mai kyau. Lallai yakan shiga yanayi mai kyau, kuma za a ga shekarunsa na ƙaruwa ne, darajarsa tana ƙaruwa, girmansa yana ƙaruwa a wajen manyan mutane sosai. Haka yake shi, Allah ya masa wannan baiwan. Sannan kuma wato za a gan shi kullum arzikinsa yana ƙaruwa, kullum arzikinsa na ƙaruwa, yana ci gaba. Wannan burjin na ƙaddarar rayuwar namijin Jauza'a kenan yake kan bayani tare da ni almajirinku, ƙaramin ɗalibinku Usama na Annabi. To menene ɓangaren nemansa da kuma samunsa, ya yake neman kuɗinsa kuma ya yake samu? Burjin da ya ɗali a wannan ɓangare shine burjin Surdanu, tauraron Ƙamar. Wato mai wannan burji yakan zamo wato mutum ne mai ƙarancin dukiya sosai lokacin yarinta. Lokacin yarinta yakan zamo mai ƙarancin dukiya. Amma kuma wato idan ya girma, Allah yakan ba shi dukiya mai yalwaciya. Za a gan shi wato wani lokacin Allah yakan ba shi dukiya kamar yashi saboda yawan arziki. Lallai Allah yakan azurta shi dai da abubuwa da dama. Idan ya girma kuma yakan tara dukiya ne ta hanyar kasuwanci, ko kuma wato kawo wasu abubuwa sababbi. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan wadata shi daga barin 'yan uwansa. Ba abin da yake zuwa je nema a wajen 'yan uwansa, in ya girma Allah yakan wadata shi, Allah yakan ba shi wadata. Wannan namijin Jauza'a kenan muke kan bayaninsa, ƙaddarar rayuwarsa kenan. Wato sannan kuma mutum ne mai yawan son wasanni. Yana son wasanni da kuma abubuwa ka na ganganci haka ko kasada haka. Lallai yana son yawan yin irin wannan. Sannan kuma wato yakan samu wata taska ko kuma wani gado wanda kuma zai iya lalata ta a banza a wofi a gun wasanni da kuma wasu shagalce-shagalce dai marasa amfani, ya ƙarar da ita kawai haka. Dukiya ne wanda yake samu furi ne, ba shi ya nema ba shi ya tara ba. Sai kuma ya ƙarar da ita a gurin wasanni da kuma harkoki na holewa. Amma kuma daga baya sai ya tuba kuma ya zamo wato ya zamo mutumin kirki. Bayan kuma ya zamo mutumin kirki kuma ya zamo mai riƙo da addini. Wannan namijin Jauza'a kenan, fuska ƙaddarar rayuwarsa muke karantawa a taƙaice tare da ni almajirin ku Usama na Annabi. Idan wannan shigowanka wannan tasha na farko, a danna mana liking sannan a subscribe saboda samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura, insha Allahu rabbi za mu ci gaba. Sannan ɓangaren 'yan uwansa kuma maza da mata, burjin da ya ɗali a wannan ɓangaren shine burjin wato burjin Usudu, tauraron Shamsu. Wato yakan zamo mai 'yan uwa maza da mata sosai. Idan Mushtari yana sa'idi, wato idan tauraron Mushtari ne ya dube shi, zai zamo wanda wato bai da 'yan uwa maza sosai. Wato yakan zamo yana da ƙarancin 'yan uwa maza. Idan kuma yana da 'yan uwa maza, to za ka ga gaskiya ba su cika samun daidaito da su ba. Wato ra'ayinsu wani lokaci yakan bambanta, kuma za ka ga suna yawan ƙulla masa adawa daban-daban da yawan gaba da kuma ƙiyayya. Za su dinga ƙulla masa makirci daban-daban, suna nuna masa ƙiyayya a fili. Mafi yawansu kuma sukan riga shi mutuwa. To kaga bai da amfani kenan hakan. In ga nuna wa mutum ƙiyayya kuma ka zo ka riga shi mutuwa, ƙarshe ma shi zai ci gaba da ɗaukar nauyin iyalinka, kai baka sani ba. To Allah ya ba mu cikawa da imani. A ɓangaren iyayensa maza da mata, wato yakan zamo mai wato wanda yake yawan saɓa wa iyayensa a lokacin yana yarinta. Yana da ƙananan shekaru to yana yawan saɓa wa iyayensa. Wani lokaci kuma wato yakan saɓa musu, idan ya girma kuma yakan iya gudu ma ya bar su akan wani ra'ayi nasa na kansa, ko soyayya ko dai wani abu ko neman kuɗi, ya gudu ya bar iyayen nasa ma. Allah ya kiyaye. Wato idan tauraron Murik ya dube shi, mahaifiyarsa za ta fara mutuwa kafin mahaifinsa. Idan kuma Mushtari ne ya dube shi, mahaifinsa zai fara mutuwa kafin mahaifiyarsa. Waɗanda kuji na ce yakan tafi ya ƙyale iyayensa, wannan in yana halin yaro ne, in ya fara girma sai ya tafi ya bar iyayensa, amma kuma daga bayan hankali ya zo kuma za a shirya komai kaga ya zama daidai kuma za a samu daidaito insha Allah. Wannan shine bayani akan ƙaddarar rayuwar namijin Jauza'a mai ɗabi'ar hawa'i. Sai kuma mun haɗu a karo na gaba insha Allahu rabbi tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. Masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko buƙatar ƙarin bayani akan wani abu da ya shige duhu ko tambaya akan matsala ta ilimi ko ɓangaren hadisi ko wani abu, insha Allahu rabbi masu buƙatar a yi musu bincike ko akan aure ko akan rayuwa ko akan sana'a ko kasuwanci ko burjinsu, za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10 ko lambar WhatsApp 081 46 53 4533, tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. Masu buƙatar kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano. Insha Allahu rabbi za ka same mu. Sannan masu buƙatar zoben burji, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku, duka za su iya mana magana da neman ƙarin bayani da dai makamantansu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.